Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ƴan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan nuna mana wani setting ne guda biyu wanda matuƙar kana da wayar Android baka shiga ka kunna su ba, to wayarka tana cikin matsala, ma'ana tana cikin hatsari. Ma'ana za a iya yin scamming ɗinta, ko kuma za ka iya gamuwa da virus iri daban-daban wanda zai iya cutar da wayarka ba tare da ka sani ba. To don ganin yadda waɗannan setting suke da yadda kuma za ka kunna su, sai ku biyo mu zuwa cikin bidiyon gadan-gadan. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka
To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine wasu muhimman setting guda biyu a cikin wayar Android, matuƙar mutum bai shiga ya kunna su ba, to wayarsa tana cikin garari, tana cikin haɗari, kuma tana cikin matsalar da zai iya kamuwa da kowane irin virus ko kuma scammer a cikin wayarsa ta Android. To don ganin yadda waɗannan setting guda biyu suke, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon gadan-gadan. To da farko dai, idan ka shigo kana so ka shiga domin ka kunna waɗannan setting guda biyu a wayarka domin ba wa wayarka kariya daga scammer da kuma virus iri daban-daban da kan iya affecting na wayarka, da farko za ka shiga cikin sai ka shigo cikin menu ɗinka, ka lalubo application ɗinka na Play Store. Bayan ka lalubo application ɗinka na Play Store, sai ka taɓa shi ka shiga. To application ɗinka na Play Store yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga can sama ɓangaren hannun damanka, idan ka sanya hoto a Gmail ɗinka, za ka ga alamar hoton. Idan baka sa ba, to za ka ga farkon sunanka, sai ka taɓa ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga nan ƙasa ga wani, daga nan tsakiya ga wani guri na aka ce Play Protect, sai ka taɓa wajen wannan Play Protect ɗin nan ka shiga kamar haka. To kana shigowa kamar nan, idan ka sake duba can sama ɓangaren hannun damanka, ga wani abu nan mai alamar screwdriver, shine setting na wayarka, sai ka sake taɓa shi ka shiga kamar haka. To kana shigowa kamar haka, yayin da ka shigo nan zaka tarar da waɗannan guraren a haka a kashe, a kashe, a kashe. To da zarar ka tarar da su a haka a kashe, to lallai duk wayarka tana cikin garari, ma'ana tana cikin hatsari da matsala, wanda gashi nan scammer application will Play Protect play, ma'ana idan har baka kunna waɗannan guraren guda biyu ba, to duk wani application wanda kake so ka yi download, idan ya kasance na scammer ne, ma'ana suna da matsala, suna da garari, to yayin da ka yi download ɗinsu, Google Play Protect ba za su baka kariya ba na daga wannan application ɗin da kake so ka yo download. Idan matuƙar yana da matsala ko na scammer ne, kai tsaye za ka iya yin download ɗinka kuma ka ajiye shi akan wayarka, ya cutar da kai a wayarka ba tare da matsala ba. Amma da zarar ka shigo nan ka kunna wannan guri ya kasance yana kunne, to duk wani application da za ka yi matuƙar da za ka yi download zuwa kan wayarka, matuƙar yana da matsala, ma'ana zai iya cutar da kai. Yayin ne aka ce "Improve harmful application detection, send under unknown application to Google for better detection." Ma'ana duk wani application da za ka yi download a Play Store ne ko a Palm Store ne, in matuƙar wannan application ɗin yana da matsala zai iya cutar da wayarka, to za ga Google Play Store za su sanar da kai cewar wannan application ɗin yana da matsala, zai iya cutar da kai a wayarka. Amma matuƙar baka kunna wannan guri ba, to nan take zai yo za ka iya yo download ɗinsa kuma ya iya cutar da wayarka ba tare da ka sani ba. Wancan na farko kuma shine scammer za su iya yin, idan ya kasance application ɗin na scammer ne, to irin wannan ne za ka ga mutum katsam kana cikin amfani da wayarka, za ka ga ta kama yi ma wasu abubuwa, za ka ga dukkanin wasu bayanai naka da ke cikin wayarka babu su, an riga an yo ma kutse cikin wayarka ta Android ba tare da ka sani ba. Kuma Dalili na rashin kunna waɗannan setting guda biyu. To da ka zo ka tarar da su a kashe kamar haka, sai ka taɓa su ka kunna su. To da zarar ka kunna su, insha Allahu rabbi wayarka ta fita daga kowace irin matsala ce ta scammer ko kuma ta harmful application da za ka iya yi download a cikin wayarka ba tare da ka sani ba. To waɗannan su ne muhimman setting guda biyu da nake so zan nuna mana. Ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan ya kasance ka ji daɗin wannan bidiyo, dan Allah kuma ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.